Mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana damuwarsa kan naɗin shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, a matsayin jakada, yana mai cewar wannan mataki zai iya rage mutuncin Najeriya idan ƙasashen duniya. Bayan kama aiki da sabon ministan tsaro Christopher Musa ya yi, masana tsaro sun ce Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Amma dai akwai sauran tsalle matuƙar bai samu cikakken goyon baya daga gwamnati ba.
Janar Musa ya ce zai janye sojoji daga kan manyan tituna, zai mayar da su cikin dazuzzuka domin kai farmaki ga 'yan bindiga. Wannan salon a ganinmu na iya rage matsalar faɗaɗa sojoji akan tituna, su yawaita akan tituna, da kuma ƙara mayar da hankali wajen bincike da yaƙi a wuraren da rikice-rikice ke damun jama'a.
Christopher Musa nan shine shugaban rundunar sojoji a faɗin Najeriya. A kwanaki ya ga mana da Bello Turji da ɗan Bakuro saura kiris su kama su akan salwantar da rayukan mutane da ake. Mai girma shugaban ƙasa bata canza ne ba mu a wajen mu na 'yan jam'iyyar PDP.
Domin Rufai Sani Hanga shi ya fi kowane sanata ma yawan ƙuri'a. Duk abin nan da ake yi a Najeriya akan insecurity, ba mu ji wata gudunmawa da Rufa'i Sani Hanga ya fito ɓaro-ɓaro ya yi ta ba a matsayinsa na sanatanmu na Central Senatorial Zone.
Fitaccen dattijan arewacin Najeriya Alhaji Tanko Yakasai ya cika shekaru 100 a duniya, inda ya sadaukar da rayuwarsa wajen siyasa da fafutukar 'yanci. Cikin wani jawabi da ya yi, ya ce a yanzu shi kaɗai ya rage a duniya a cikin ƙunshin kwamishinonin marigayi Audu Bako.
Da Audu Bako ya bar mulki, mu da wanda muka yi mulki da Audu Bako, jifanmu ne kaɗai ba a yi ba. Ya zama a cikin waɗanda suka yi kwamishinoni ni ne na rage da rai.
Muna tafa da wasu al'amuran siyasar jihar Kano.
Kano ne kuma Kano muke kishi kuma Kano muke so, kuma Kanan nan ita ce abin alfaharinmu, ba kamar irin su Barau Jibrin ba da ba Kano suke so ba, ba al'ummar jihar Kano suke so ba.
Bashir Jantila, kullum kai tashin hankalinka da an ce ana goyon bayan DSP ya gwamna a jihar Kano, sai ka kasa tsaye ka kasa kwance, yadda ka san ka haɗe ta ɓarya me ruwanka.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sake aikewa da sunayen sabbin manyan jakadun da ake sa ran za su wakilci Najeriya a ƙasashen waje. Gefe guda kuwa wasu na ci gaba da sukar sunayen wanda ake ganin an yi kitso da kwarkwata. A wata sanarwa da jam'iyyun adawa da ƙungiyoyi masu zaman kansu suka fitar, sun bayyana cewar suna zargin sunayen baya wakiltar nagarta da ake buƙata wajen kare martabar Najeriya a ƙasashen duniya. Inda suka ce irin waɗannan naɗe-naɗe na nuna shakku kan tsarin diflomasiya a Najeriya. Masu sukar sun kuma ƙara bayyana cewar jakadu ne ke tsara hulɗa da tattalin arziki da kasuwanci da tsaro da kyautatuwar dangantaka tsakanin Najeriya da sauran ƙasashe. Don haka bai kamata a mayar da matsayin sabgar siyasa kawai ba. Sannan suna ganin akwai buƙatar gwamnati ta zaɓi mutanen da suka dace da aikin bisa gogewa da ƙwarewa. Ko da a baya-bayan nan ma dai Alhaji Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma jigo a jam'iyyar ADC, ya soki matakin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka na naɗa tsohon shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, a matsayin ambasada. A cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X, Atiku Abubakar ya bayyana cewar bai kamata a naɗa mutumin da ya jagoranci babban zaɓen da ake ta muhawara a kai ba. Ya ce hakan yana iya zama kamar biyan bashi ne saboda aikin dai a baya. Atiku Abubakar ya yi gargaɗin cewar wannan mataki zai iya rage amincewar al'umman Najeriya ga hukumar zaɓe mai zaman kanta da tsarin demokuraɗiyya, ganin cewar shugabannin hukumar zaɓe na iya samun manyan mukamai daga gwamnati bayan sun kammala wa'adin shugabanci a hukumar. Rahotanni sun bayyana cewa daga cikin sabbin sunayen da ake son majalisar ta tabbatar akwai tsaffin jami'an gwamnati da dama, lamarin da ke ci gaba da jawo cece-kuce daga jam'iyyun adawa da sauran masu sharhi kan harkokin siyasa.
Wannan na zuwa ne a lokacin da ƙasar ke ci gaba da fuskantar ƙalubale na tsaro, musamman a yankin arewacin Najeriya, inda matakin sanya dokar ta ɓaci da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi ya sanya kawo zazzaga cikin shugabannin tsaro na Najeriya, ciki har da Muhammad Badaru Abubakar, tsohon ministan tsaro, wanda aka ce ya rubuta takardar sauka daga mukaminsa saboda dalilin rashin lafiya. Amma dai wasu na ganin kora ce aka yi amma ta sauya salo sakamakon girmama shi da gwamnatin Tinubu ke yi. Kazalika shugaban ƙasar ya musanya Badaru da tsohon hafsan tsaron ƙasa Christopher Musa a matsayin sabon ministan tsaro, wanda tuni ya sha rantsuwa kuma ya shiga ofis don fara aiki. Wasu na ganin mutumin da a baya shugaban ƙasar ya sauke shi ƙasa da wata guda kuma ya maido da shi a matsayin minista, akwai ayar tambaya a kai. Shin ko gwamnatin tufka da warwara take yi, ko kuma akwai wani aiki da ya faro da bai ƙarasa ba ta sanya aka ƙara bashi wannan dama? Ko da yake wasu na ganin Christopher Musa jajirtaccen jami'in tsaro ne wanda ya samu shaidar mutane da yawa daga cikin 'yan ƙasa, musamman talaka. Hakan ce ta sanya shugaban ƙasar ya ga dacewar sake bashi dama dan ganin yadda zai iya kawo ƙarshen matsalar tsaro a arewacin Najeriya. Kan wannan na tambayi Ambasada Abdullahi Bakoji Adamu, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Najeriya, ko ya yake kallon wannan sauyi da aka samu? Kuma Christopher Musa zai zama wanda zai iya kawo ƙarshen wannan damuwa ta tsaro da ke addabar Najeriya, musamman Arewa? Ga kuma amsar da ya bani.
Abin da muke gani a matsayinmu na masu sharhi akan harkokin tsaro shine cewar farko dai General Musa na da gogewa mai zurfi a yaƙi da ta'addanci, kasancewar tsohon hafsan hafsoshin Najeriya baki ɗaya, kuma wanda ya je yaƙe-yaƙe na yankin arewa maso yamma da arewa maso gabas, yankin Maiduguri kenan. Wannan gogewa tabbas na iya dawo da sabon salo a fagen yaƙi da ta'addanci da garkuwa da mutane. Kamar yadda aka gani ko aka ji a jawabinsa na farko, Janar Musa ya ce zai janye sojoji daga kan manyan tituna, zai mayar da su cikin dazuzzuka domin kai farmaki ga 'yan bindiga, ya bar 'yan sanda da sauran hukumomi su kula da ayyukan tsaro a cikin birane. Wannan salon a ganinmu na iya rage matsalar faɗaɗa sojoji akan tituna, su yawaita akan tituna, da kuma ƙara mayar da hankali wajen bincike da yaƙi a wuraren da rikice-rikice ke damun jama'a. Kaga wannan zai taimaka tun da an ɗauke su inda kamar ake gaba su cancanta ba, an mai da su inda ya cancanta. Sannan ƙalubalen da ke gaban sabon ministan mahangarmu ita ce matsalolin tsaro a Najeriya sun wuce sauyin mutum guda. Ma'ana, a nasara na buƙatar cikakken goyon bayan gwamnati da ingantattun kayan aiki da kuma haɗin kai tsakanin rundunonin tsaro. Sannan akwai abu da muke gani kuma kamar abin da muke sa ran gani a cikin 'yan watanni masu zuwa, kamar amfanin naɗin shi General Musa zai fara bayyana ne ta hanyar raguwar garkuwa da mutane. Idan muka ganin da 'yan watanni abin ya fara raguwa, to shi za mu tabbatar da cewar canjin ya yi amfani. Sannan kamar sauƙin hare-haren Boko Haram ko kuma ma a murƙushe su, sannan inganta tsaro a sassan arewa maso tsakiya da arewa maso yamma. A taƙaice dai muna ganin cewar akwai yiwuwar samun sauyi domin sabon ministan yana da kwarewa da kuma sabuwar manufa, amma hakan zai tabbata ne kawai idan ya samu goyon bayan siyasa, tsari mai ƙarfi da kuma haɗin kai daga dukkan hukumomin tsaro da kuma uwa uba gwamnatin tarayya. In ta ba shi haɗin kai, to muna tabbacin zai nasara insha Allah a yaƙi da ta'addanci a tarayyar Najeriya. Amma a yadda muke gani, yana da zuciya mai kyau kuma yana niyya mai kyau na yaƙi da wannan ta'addanci.
Ambasada Abdullahi Bakoji Adamu kenan, masanin tsaro a Najeriya. Sai dai kuma duk da wannan bayanai bata sauya zani ba ga masu hamayya da gwamnatin Tinubu, inda suke cewar shekarun da PDP ta yi a mulkin Najeriya ya isa talaka ya gane irin gashin kumar da APC take yi masa a halin yanzu, musamman sabatta juyatar da ake yi a fannin tsaron Najeriya, kamar yadda Aminu Gurgu Mai Fulo daga jam'iyyar PDP ke waɗannan kalamai.
Mu na 'yan jam'iyyar PDP, babban mai hamayya a faɗin Najeriya, wadda nan shekara 16 na kyautata al'ummar Najeriya. APC shekara 10 kacal ana salwantar da rayuka al'umma, ya nanka na PDP da taɓarɓarewa al'amura so dubu akan wannan gwamnatin da ta ce tafi da al'amuran Najeriya. Yau mai girma shugaban ƙasa ya sarke da Minista Badaru, ya kawo Christopher Musa. Christopher Musa nan shine shugaban rundunar sojoji a faɗin Najeriya. A kwanaki ya ga mana da Bello Turji da ɗan Bakwalo Saura kiris su kama su akan salwantar da rayukan mutane da ake. Mai girma shugaban ƙasa, bata canza ne ba mu a wajen mu na 'yan jam'iyyar PDP. Ka rubuta resignation letter ka sauka, domin duk duniya ta yarda ka zaga. Ba ni gwamnatin nan ta makafi da ba sa ji ba sa gani. Muhammed Garba ya zargi wannan gwamnatin an ware harkar ruwa naira biliyan 5 da miliyan 600 na kasafin kuɗin bara, amma ya ce ba a kashe ko sisin kwabo ba. Wannan dai gwamnatin wajen tozarta 'ya'yanta mabiyanta, cewar ta yi alkawari in an kafa gwamnati, Lafiya Jari za mu taimake ku, mu buɗe muku kemis, mu zuba muku kayan 250,000, mu ba ku 250,000. A yanzu har zuwa yanzu ba a iya taimakon sa an ba su ba. Wannan dai gwamnatin kuɗin mai girma shugaban ƙasa biliyan 6 nan da ya turo, wannan matar da ake zargi da ɗan Yarbawa ne kai mata tsegumi take jalla kujalle aka riƙe kuɗin nan ana amfani da kuɗin ruwa. Yanzu ta gama nukusaninta, ta miƙa mai girma gwamna ya zaɓi zaɓi uku, in ji intelligence report ɗina, ko kaza ga watan kaza, ko kaza ga watan kaza. Mai girma gwamna, zaɓi mafi kusa da lokaci domin ka ba su kuɗin nan. Kuɗin nan ba na Kwankwasiya ba ne, kuɗi ne na arzikin ƙasa aka bayar akan harkar ruguzau don a rage raɗaɗi. Mu 'yan jam'iyyar PDP mun haƙura, ku ba 'yan APC da ku da kuke da gwamnati, mu ma Allah zai kawo mu ta mu a gaba. Maslahar ɗan Najeriya da jihar Kano ita ce jam'iyyar PDP.
Aminu Gurgu Mai Fulo daga jam'iyyar PDP a farkon kalamansa ya nuna gazawar APC ta fannin tsaro. Haka batun yake ga ahalin NNPP Kwankwasiya irin su Alkali Sanusi Abdullahi da ke cewar Sanata Rufa'i Sani Hanga ne ya kamata a zauren majalisar dattawa ya taka rawa wajen bayanai kan kawo cikakken tsaro a Kano. Inda ya ce a wannan gaba ma dole ne ya yaba wa Sanata Barau sakamakon irin yadda yake ƙoƙari ta wannan sabga.
Domin Rufa'i Sani Hanga shi ya fi kowane sanata ma yawan ƙuri'a. Duk abin nan da ake yi a Najeriya akan insecurity, ba mu ji wata gudunmawa da Rufa'i Sani Hanga ya fito ɓaro-ɓaro ya yi ta ba a matsayinsa na sanatanmu na Central Senatorial Zone. To mu wannan abubuwa muna jin kunya akan su ƙwarai su, kuma ba za mu yadda ba. Ko ba komai, Barau Jibrin ya yi rawar gani a maganar insecurity. Donald Trump ya ce zai kawo Najeriya hari, ya tashi ya zakalkale a majalisa ya ce bai yadda ba. Ba wanda ya sai taɓa Najeriya. Ƙasa ce mai 'yancin kanta. Har suka yi rigima da shugabansa Godswill Akpabio, kowa ya gani. Sannan in aka duba wanda ifi kowa ba da gudunmawa akan insecurity a gyara a Najeriya, Kwankwaso. Madugu uban tafiya shugabanmu. Ni ba Kwankwashe ne, amma a Kwankwaso ma ni makaho ne, a Kwankwaso ma ni makaho ne. To gashi ya fito Kwankwaso ya nuna wa duniya cewa dole gwamnatin tarayya ta adjusting, domin kuwa jama'a suna halaka, dukiya tana lalacewa. Kwankwaso ne a gaba. Wanda ibi bayansa a duk Najeriya nan a magana kan insecurity shine wato mai girma Right Honorable former Majority Leader Alhaji Alhassan Ado Doguwa. Shi ga baki ɗaya ma cewa federal government ɗin ina cikinta, ina ɗan APC, duk abin da take badawa bai isa ba, bai kai ya kawo ba, dole ta gyara. Kuma ita majalisar ma guda biyu duk a rufe su, ba su da amfani. Lodin da suke bai ga amfanin su ba, tunda jini ina zuba, dukiya tana lalacewa. To kai babban sanata Rufa'i Sani Hanga, ina kake? Wa ya ji duriyarka? Babu. Jama'ar Kano, ku yi mana adalci. Kawai magana ce ƙwaya ɗaya. In ka ɗauko Rufa'i Sani Hanga a motion da ake yi a senior chamber, shi a baya yake, bai kai ragowar ba. Supporting bill da ake yi, Rufa'i Sani Hanga a baya yake, bai kai ragowar ba. Ku ɗauko mai irin su Indimi, za ku haɗa shi da wani namu? Ku ɗauko irin su Kawu Sumaila mana, za ku haɗa shi ne da wannan namu?
Alkali Sanusi Abdullahi guda cikin ahalin siyasar jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya a jihar Kano. Sai dai gabanin wannan akwai wasu kalamai da Alkali Sunusin ya yi da Comrade Adamu Abdullahi Karkasara, mataimaki na musamman ga Sanata Barau. Ya ce dole ne ya mai masa martani dangane da yadda yake sukar Sanata Barau a baya.
Domin na ji wannan tsohon alkalin ya zo wannan gidan rediyon naku yana magana, wani alkali Salisu ko Sanusi ko wane ne, wani alkali, tsohon alkali dai. Da mutane sun san waye wannan alkalin ma da ya zo yake maganganu kan Sanata Barau cewa waye kaza din babura ko me din kaza, to wataƙila da in aka zo gabarsa a cikin shiri za su dinga kashe rediyon su. Saboda in kana so ka gane wane ne, dan Allah mutane su bibiyi mutumin nan su gano a ina yake, kuma idan suka gan shi zai gifta zai wuce, kawai su koma gefe su dan zura masa ido minti 2 su ga me zai yi. To wannan kadai zai baku amsar waye wannan tsohon alkalin. Dan haka mutane ya kamata su Shiga taitayin su. Rediyo ita kawai dan an ba da dama a zo rediyo a yi magana, to kowa kawai in ya kwaso sai mutum ya manta tarihinsa, ya manta ragabzarsa, ya manta cewa kalau yake ba ko ba kalau yake ba. Mutum ya zo ya ta shirme yana shashanci a gidajen rediyo, kuma an tashi maganganu sai a zo ana magana akan mutanen da sun fi su daraja, sun fi iyayen gidansu daraja, sun fi iyayen gidan gidansu daraja, sun fi wanda suke karewa daraja da martaba. Da haka mutane, ni dai na gaya muku, in dai kuka ga wannan tsohon alkali, wani waye Sunusu ko wane ne, kawai ku koma gefe. Da ya zo zai gifta, ku dan koma gefe minti ɗaya biyu ku ga me zai yi, ta nan za ku gane abin da nake nufi.
Kuma da Adamu Abdullahi Karkasa da kenan, mataimaki na musamman ga Sanata Barau kan yaɗa labarai. Yana wannan jawabi ne a lokacin da baban nan Kira Alkantara ke mayar da martani ga Bashir Hayatu Jantile bayan wasu kalamai da ya yi na ba da shawara ga Sanata Barau I Jibrin dangane da yadda yake karɓar wasu ahalin siyasar jam'iyyar APC wajen amincewarsu don ya fito takarar gwamnan Kano.
Bashir Jantila, ai kai baka isa ka ba mai girma DSP Barau Jibrin Maliya shawara akan siyasar da ake ciki a yanzu a jihar Kano ba. Saboda ba mu taɓa jin ka ka zo mai girma DSP Barau Jibrin Maliya ya yi wani abun bajinta na taimakon talaka ba, ko na kawo wa arewacin Najeriya ci gaba, ko na taimakon jihar Kano, ka zo ka yaba masa ba. Kullum kai tashin hankalinka da an yi motsi an ce ana goyon bayan DSP ya gwamna a jihar Kano, sai ka kasa tsaye, ka kasa kwance, ka kasa tsugune, yadda ka san ka haɗi ta ɓarya. Me ruwanka? Ciyamomin local government sun je sun goyi bayan DSP Barau Jibrin Maliya, ka zo ka rinka surutu, kana surutu kamar ka ƙone a ka. Kwamishinoni sun goyi bayan DSP Barau Jibrin Maliya, ka zo kana ta surutu kamar ka ƙone a ka. Dole ne kwamishinoni sama da 20 da wani abu a ce a cikinsu wasu sun goyi bayan DSP, kuma wasu dan sun zo sun ce ba sa goyon baya ko ba da yawunsu aka yi ba. Me ruwan mu? Waɗanda suka je suke goyon bayan DSP ai sun fi waɗancan da suka ce ba da yawunsu aka yi ba. Ciyamomin da suka je suka goyi bayan DSP Barau Jibrin Maliya sun fi waɗanda suka ce ba da yawunsu aka yi ba. Saboda haka kai Bashir Jantila, kullum yadda ka san ka haɗi ta ɓarya, in aka yi magana DSP Barau Jibrin Maliya ba za mu taɓa ji ka zo ka yi feedback na abin kirki ba, sai dai kullum ka zo ka rinka surutu kana ta maganganu. To da ikon Allah DSP Barau Jibrin Maliya zai yi gwamna a jihar Kano, Bashir Jantila, ko ka so ko baka so ba a jihar Kano, saboda mu talakan jihar Kano da matasan jihar Kano mun ga irin abubuwan da yake wa al'ummar jihar Kano yana sanata, ina ga ya samu gwamna. Da ikon Allah 2027 kuna ji kuna gani, Bashir Jantile, Sanata Barau Jibrin Maliya zai gwamna a jihar Kano.
Baban nan Kira Alkantara kenan daga jam'iyyar APC gidan Sanata Barau I Jibrin. Don nan kuma mu ƙara komawa jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, inda muka karɓi bakuncin Alhaji Idris Zago ke yaba wa gwamna Abba Kabir Yusuf kan yadda yake ƙoƙari wajen tabbatar da tsaro, har ma ya zo da maslahar sake buɗe dokar hana goyon biyu a babura a ƙwarai birnin jihar Kano.
Irin gudunmawar da yake bayarwa wajen tsaro, domin yunkurin da mai girma gwamna yi din Najeriya ba wanda yi irin abin da mai girma gwamna yi, domin mai girma gwamna ne kawai da iji kis an fara maganar bandits ya yi yunkuri ya yi odar jiragai marasa direba wanda za su zo su dinga zama security a area. Sannan shi kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda, bisa kiraye kirayen da ya ji muna yi kullum, abin da muke sai muke gaya mutane gaskiya mu muke faɗa, sai gashi kaso 70 daga cikin 100 na 'yan sandan da suke ƙofar gidan makabarta ya kwashe su, ya ce kowa ya koma can yankin da yake ya tafi ajiya don a inganta tsaro.
Wai idan maye ya manta amma uwar ɗiya ba za ta manta ba, ba an taɓa jin gwamnan yana kiraye kirayen a tsige kwamishina ba?
A to wannan ai wani abu ne daban na aiki, kuma yanzu da izo ike taimaka, yanzu ba gashi mu muryar gwamnan muna ma godiya ba? Ai wannan haka yake, kuma tauna tsakuwa kake dan aya ta ji tsoro, ba dan komai ba. Ai idan baka san mutum ba, idan ya zo wani abin sai ka ɗauka cewar ai yayi ma ne kamar da gayya. To sai idan ka fahimce shi sai ka gane cewar ai yayi ne wannan domin wani abu wanda shi ma ba a san ransa ba. Kano ne, kuma Kano muke kishi, kuma Kano muke so, kuma Kanan nan ita ce abin alfarin mu, ba kamar irin su Barau Jibrin ba da ba Kano suke so ba, ba al'ummar jihar Kano suke so ba. Mu Kano muke so, da tsaron jihar Kano da duk wani abu da zai inganta jihar Kano. Wallahi alazim, ko daga sama ka faɗo in ka zo zaka yi Kano hidima, zaka inganta mana Kano, wallahi za mu yabe ka kuma za mu yi ma
Amma saboda Baran ya ce ga abubuwa nan da kuka sauɗe wa layi, ba ilimi, ba kaza, ba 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 ɗin ta
A to ai ka san abinka da karyanka ya sha karya. Ka san har abada mutumin da bai Hausa ma bata ishe shi ba, bai san me yake faɗa ba anan. Inda ya san.
San wannan maganar za ta yi masa tabo da ba zai faɗa ba. Yanzu ina tabbatar maka jam'iyyar APC mu da za ta taimaka mana mata tsaye da Barau, wallahi kafin 12 mun kada shi.
Alhaji Idris Zago kenan, ɗan Kwankwasiya a nan Kano. To don nan ku zo mu je ga wata ziyara da shugabannin ƙungiyar Sarinawa Youth Mobilization suka kai wa mataimaki na musamman ga Sanata Kawu Sumaila, Alhaji Baban Tatugarko, inda ya ce Sanata Kawu Sumaila ya umarce su da su koma gida su ci gaba da sauke kadimi littafin Allah don neman nasara a zaɓuka masu zuwa. Ga dai Baban Tatu ikon Allah.
A wajen mai girma Sanata Kawu Sumaila, abin da ya yi Sumaila shine yin Sarina. A wajen mu da muke cikin harkokin siyasa na yau da gobe, mun gamsu cewa da Sarina da Sumaila duka abu ɗaya ne. Kuma irin goyon baya da ƙoƙarin da mutanen Sarina suka yi mana a zaɓen da ya wuce na Sanata Kawu Sumaila abu ne da ba za mu taɓa manta ba har abada. Ko mu ne wa Allah godiya, ko iya haka Sanata Kawu Sumaila ya saka alkhairi da alkhairi. An zo an yi aiki na wuta wanda aka harhaɗa wannan sololi, an zo an yi aiki na rijiyar burtsatse, kuma yanzu ɗin nan muna nan muna ta addu'a, in Allah ya soya da Sanata Kawu Sumaila zai zo titi daga kwanar Sarina zuwa cikin garin Sarina.
Allah ya Allah ya da Rasulullahi.
Sau da haka ina roƙon wannan ƙungiya a je a ci gaba da wayarwa da mata da matasa kai, ci gaba da karɓar katin zaɓe.
Gaskiya ne.
Kuma a wayarwa da dukkanin mutanen mu kai, duk mai cikakkiyar nutsuwa da wayewa da fahimtar al'amuran yau da kullum ya sani cewa a kudancin Kano yau ba gobe ba, ba mu da wani shugaba, ba mu da wani jagora sama da Kawu Sumaila.
Gaskiya ne.
Ko kana son sa ko baka son sa, ko ya yi maka ko bai yi maka ba, shi Allah ya ɗauko ya haska.
Gaskiya ne.
Zaman ka lafiya, mu karɓa wannan tsari, shi mu taya shi da addu'a da fatan alkhairi. Allah ya riko da hannayensa, ya bashi iko ya ci gaba da shuka abubuwa na alkhairi kamar yadda yake. Sannan daga ƙarshe, wannan taro da kuke yi na Juma'a Juma'a, ina ba da umarni duk ranar Juma'a kafin a fara yin taro, ga shi liman nan muna yin magana da shi a WhatsApp, daga nan zuwa Juma'a 4, farawa daga Juma'a ta yau, duk ranar Juma'a kafin a yi taro ina so zan ba zan gaba da kuɗi a je a sauke littafin Alƙur'ani, a yi addu'a Allah ya zaunar da Sarina lafiya, Allah ya zaunar da ƙaramar hukumar Garko lafiya, Allah ya zaunar da kudancin Kano lafiya, Allah ya zaunar da jihar Kano lafiya, Allah Ubangiji ya zaunar mana da Najeriya lafiya.
Baban Tatu Garko kenan, guda cikin masu taimakawa Sanata Kawu Sumaila. To a wannan rana ce dai fitaccen dattijan arewacin Najeriya Alhaji Tanko Yakasai ya cika shekaru 100 a duniya, wanda yana daga cikin manyan mutane da suka taka rawar gani wajen siyasa da nema wa Najeriya 'yancin kai. Dattijo Tanko Yakasai dai ya kasance cikin waɗanda suka kafa jam'iyyar NEPU a arewacin Najeriya. Daga nan ya ci gaba da riƙe mukaman siyasa a matakin tarayya da kuma jihar Kano, ciki har da aiki tare da tsohon shugaban ƙasa Shehu Shagari a matsayin mai bada shawara, baya ga zama kwamishina zamanin gwamna Audu Bako. A yayin taron addu'a da ya gabatar a gidansa a wannan rana, ya ce shi kaɗai ya rage a raye cikin kwamishinonin da suka yi lokacin Audu Bako, kuma ya bayyana irin rawar da suka taka wajen tabbatar da demokuraɗiyya a Najeriya.
Da Audu Bako ya bar mulki, mu da wanda muka yi mulki da Audu Bako, jifanmu ne kaɗai ba a yi ba, wanda muka rage ni da Ino Dutse da sauransu. Amma na ji daɗin cewa ba a daɗe ba aka yi bikin cikar Audu Bako shekara 101, ya zama a cikin waɗanda suka yi kwamishinoni ni ne na rage da rai, aka kira ni na magana. Ina matuƙar godiya saboda wannan taro da aka yi, mutane kala daban-daban, amma in particular ina son in gode wa Sheikh da ya taho tun daga shi daga Legas yake amma mazaunin Abuja, saboda wannan taro ya taho daga Abuja ya zo ya halarta. Kuma ina gode wa Malam Ibrahim saboda shi ma da ɗawainiya da yawa a gabansa ya ajiye ya zo don ya halarci wannan al'amari. Sauran waɗanda suka zo ba zan iya ambatan sunan kowa ba, sai dai in jimilla shi ina matuƙar godiya saboda wannan alfarma da aka yi mu. Ko ni da Ino Dutse misali, a cikin waɗanda suka yi kwamishinoni, shaƙuwarmu da Audu Baƙo rungumanmu ya yi kamar shekara da aru aru mun saba tare da shi. Amma naɗa mu kwamishinoni da ya yi ita sa muka zama mun saba da shi kusa da kusa. To Alhaji Audu Bako Ya yi aiki a Kano, kun sani. Amma abin da nake so in ce shine Alhaji Audu Bako ya yi baƙin jini saboda mai saboda da ya zo shi da baturen ɗan sanda ne, ya zauna a Kano, ya san Kano lokacin da ake rikicin siyasa NEPU NPC, to ya san irin wahalar da 'yan NEPU suka sha. Lokacin da ya zo matsayin ma'aikacin gwamnati, lokacin ya saba da Malam Aminu Kano. Lokacin da aka kawo shi gwamna na Kano, sai ya tafi gidan, ya aika ya ce Malam Aminu Kano ya ba shi lokaci, amma da daddare. Malam Aminu ya ba shi lokaci, ya je gidan Malam Aminu ya ce, to abinda na zauna a Kano na aikin ɗan sanda, na san gwagwarmayar da kuka yi ku ɗan NEPU, amma abin da ya sa na zo in ganka shine ka taimake ni, don na daɗe rabona, ko da yake na zauna a Kano, amma na daɗe rabona da Kano. Yanzu Allah ya sa an naɗa ni gwamnan Kano, ina son kai mun taimako guda, ka bani sunayen mutanen da na san ba zan iya naɗa duk mutanen Kano su zama kwamishinoni ba, amma ka bani sunayen mutane 10 wanda kowane ɓangare na Kano a ciki a samu guda ɗaya wanda shi wannan mutumin ya wakilce shi. Shi ne Malam Aminu Kano ya shirya mu 10 ya bashi. Ba lokacin da zan faɗi mutane.
Dattijo Alhaji Tanko Yakasai kenan, guda cikin dattawan arewacin Najeriya, wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar Aliyu Safiyan Alhassan nake cewa Allah subhanahu wata'ala ya sami hutun ƙarshen mako lafiya.